Da za mu girka yau su ne lemon abarba, soyayyen kuskus da kuma awara ta taliyar yara wadda aka fi sani da noodles. Waɗannan kuma su ne abubuwan da za mu yi amfani da su gurin yin waɗannan girke-girke. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi fried couscous, wato soyayyen kuskus, ana buƙatar kuskus, attaruhu, mai, albasa, koren wake, karas, koren tattasai, peas, hanta, citta, tafarnuwa, curry, sinadarin ɗanɗano. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi awarar taliyar noodles, ana buƙatar taliyar noodles, ƙwai, sinadarin ɗanɗano, attaruhu, tattasai, tafarnuwa, mai, albasa da kuma curry. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi lemon abarba, ana buƙatar abarba, sukari da kuma flavour. Na san masu kallon mu za su ce sun ji an ce awara ta taliyar yara. Dama ita ma irin wannan taliya ana yin awara da ita?
Gaskiya kam. Eh, ana yi.
To amma kuma kamar taliya da aka saba ci da ita ta yau da kullum, wato spaghetti kenan. Ita ma ana iya yin awara da ita ko kuma a'a sai dai kawai wannan taliyar noodles ɗin?
Eh, ita ma ana iya yi, amma aka tashi sai a karya ta ƙanana ƙanana yanda za ta yi kamar wannan ɗin.
To masha Allah. To masu kallon mu, sai ku biyo mu da ganin yadda shirin zai kasance. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin Akushi da Rufi na wannan lokaci. A tare da ni kuma baƙuwar tamu ta yau ita ce Malama Husaina Musa Sale. Malama Husaina, aiwa masu kallon mu sallama.
To masu kallo, assalamu alaikum.
To amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma kamar yadda muka faɗa muku, za mu yi awara taliyar yara, za mu yi lemon abarba da kuma soyayyen kuskus. Yanzu dai abin da za mu fara yi shine wannan lemo na abarba. Kuma ga abubuwan da za mu yi amfani da su: ga ita abarbar tamu, ga pineapple flavor, sannan kuma ga sugar syrup. Malama Usaina, ko kuma in ce kafin nan ma dai masu kallon mu, in muka duba ita abarba ta ɓangaren lafiya, tana taimakawa gurin ƙara ko in ce saurin narkar da abinci wanda a turanci aka fi sani da digestion. Sannan kuma tana ƙara taimakawa gurin ƙarfafa kuzari da kuma garkuwa ta jiki. Malama Usaina, mun ce musu akwai sugar syrup.
Eh,
Kuma dai kin ga gashi kamar yadda suke gani, kusan za a ce ruwa ne.
sigan ne aka dafa ba?
Yauwa, ya ake yin sa shi?
To shi idan za a yi wannan syrup sugar ɗin, ana samun ruwa a zuba shi a mazubi kenan, ko tukunya ko kasko, sai a ɗora shi a kan wuta, sannan a ɗauko siga a zuba a ciki. In aka ɗauko, in ya tafaso ya ɗan narke sigan, sai a kashe wutan, a barshi ya huce tukunna, sai a yi amfani da shi.
Huce kenan? To yanzu kin ga kenan mu ma namun yanzu mu juye shi a wannan mazubin tunda already mun riga mun dafa shi.
Tunda mun riga mun dafa.
To yanzu in muka dawo gurin ita abin nan, ai matsowa zaki dan ni da ke za mu yi aikin.
To,
Yanzu ga kofin blender mu ko da za mu yi amfani da shi, kuma mun zuba ruwa.
eh,
Kuma yanda masu kallo suke gani, za mu zuba abarban ne a ciki duka.
yanzu sai mu zuba abarban a ciki. Eh, za mu zuba.
To ɗan miƙo min shi wannan cokalin. To bismillah, ko za ki ɗauraye mana ita? Kenan ita wannan lemon abarba in za a yi ana ɗan saka ruwa kenan ko?
Eh, ana ɗan sa ruwa tunda za a sa mishi siga. Idan da ba za a sa siga ba ne ba, to ba za a sa mishi ruwa ba, sai a saka, sai a markaɗa ta haka, a matse ruwan iya shi kenan.
To yanzu daga hakan ba abin da za mu saka sai dai mu markaɗa.
Eh, sai mu markaɗa.
Kin san wai a fara da wannan ne in aka zo wancan ya yi sanyi, sannan kuma aka zo waɗancan duk ke zan bawa aikin.
Kafin a zo ya yi sanyi ba?
Yanzu dai masu kallo suna kallo ni nake yin wannan ɗin.
To shi kenan.
To amma yanzu markaɗen ya yi kenan?
Eh, markaɗen ya yi. Na ga ya yi laushi, za a iya tacewa.
Za mu iya tacewa ko? Ta.
Miki kenan. Eh, gaskiya yanda kika faɗa, bari in ƙaro ruwa wanda kin ga za a ɗauraye da shi ɗin. Ruwan kamar haka yayi ba mai yawa ba ko?
Eh, mu sa mu ga yadda ana son ya ɗan fito kalan abarba ne.
In zubo?
Eh, zubo.
Yanzu haka yayi kenan?
Eh, yayi.
Sai mu ɗauke shi. Yawwa, bari to kin ga sai na ɗaurayo miki shi cokalin.
To. Masu kallo, tun da ta tafi ɗaurayo mana ludayin da za mu juya, ni kuma bara in ɗauki flavor mu mu fara sawa tukunna.
Wato abin ƙanshi kenan na abarba.
Eh, sinadarin ƙamshi na abarba.
To, bari in ɗauke shi gashi sai ki zuba shi ma syrup ɗin. To amma yanzu shi wannan mutum zai iya cewa zai amfani da zallan sukari kawai? Ba sai ya yi syrup ɗin ba?
Eh, amma yana da kyau mutum ya dinga dafawa saboda wasu irin cututtuka da suke jikin siga idan aka dafa za su ɗan mutu.
Yanzu kenan a cikin na'ura mai sanyaya abu kenan za mu je mu ɗauka kenan mu saka a ciki.
Eh, a ciki za a je a saka.
To wannan kin ga bari mu ajiye shi a nan, mun gama da shi.
Tunda mun gama da shi ba.
To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora. Barkanmu da daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu shirin Akushi da Rufi zai ɗora. Inda yanzu kuma abin da za mu yi shine soyayyen kuskus, wato fried couscous. Kuma shi ma ga abubuwan da za mu yi amfani da su a ciki, ga su musamman kayan lambu, ga koren tattasai, ga su karas, ga su peas, ga su koren wake. Kuma idan muka duba ga shi amfanin peas, wanda yana ɗaya daga cikin nau'ikan abubuwan da za mu yi amfani da su gurin yin wannan girki, yana taimakawa wajen rage irin kamar hanta da take aiki fiye da yadda ya kamata, to yana taimakawa gurin sauƙaƙa wannan aikin nata. Don haka dai yanzu kan mu cika ku da surutu. Malama Usaina, yanzu shi kuma me za mu fara ɗorawa?
Na'am. Yanzu za mu fara soya kuskus ɗin ne kafin mu dafa shi.
A cikin tukunya kenan za mu saka.
Eh, za mu soya a cikin tukunya, za mu sa yanzu mai kenan. Idan ya ɗan yi zafi sai mu zuba kuskus ɗin.
To in kunna wuta kenan.
Eh.
To yanzu man wannan duka za mu juye shi ko kuma
A'a, za mu ɗan zuba daidai ne, ba a so mai yayi yawa.
daidai haka? To ga fili ga mai doki, sai ki zuba.
Yawwa, haka ya isa.
Sai man yayi zafi sannan za mu zuba kuskus ɗin?
Eh, in ya ɗan yi zafi kaɗan sai mu zuba kuskus ɗin.
Ni kin san da ina tunanin za mu fara ne da su wannan jajjagaggen attaruhu da albasa. Ashe sai an fara
A'a, soya kuskus ɗin ai za mu fara yi tukunna.
Eh, gaskiya kuma masu kallo ya canki sunansa, ko in ce ya cika sunan nasa, soyayyen kuskus.
To ɗan miƙo min kuskus ɗin kinga ya ɗan fara zafi. To za mu yi ta juya shi ne saboda in muka bar shi ba a juyawa zai kama ƙasan ya ƙone. To za mu yi ta juya shi haka har ya ɗan yi brown sai mu sauke.
Wato ya canja kala kenan daga yanayin faransa.
Eh, sai ya canja kala.
Eh.
To yanzu kin ga tunda kuskus ɗinmu ya soyu sai mu samu mazubi mu juye shi.
Ok, daban za mu juye shi a wani gurin.
Eh, za mu juye shi ne kafin nan mu zo mu soya attarugu da albasa.
Ai ni da kin ga Allah Allah nake na miƙo miki attarugu da albasa, na yi tunanin zuba shi za mu yi a ciki.
A'a, sai mun juye.
To.
Ko in juye shi?
To shi kenan.
Mu kashe wutar kenan ko kuma ai da tukunyar za mu yi amfani ko?
Eh, a kashe. Da tukunyan za mu yi amfani mu sa mai ɗan kaɗan a ciki.
Eh, lallai fa gashi kalansa gaskiya yanda masu kallo suke gani ba kamar yanda muka sa shi a farin shi ba.
Yadda aka zuba shi ba.
To yanzu kenan sai mu maida kan wuta ko?
Eh, sai mu mayar kan wuta mu samu mai mu zuba ɗan kaɗan sannan mu soya.
A sake zubawa?
Eh.
Kamar haka yayi? Ko yayi yawa?
Zuba. To sai kin ɗan ƙara kaɗan. Yawwa, ya isa.
Yayi haka ko?
Eh, ya isa.
To ga attarugu da albasa. Da yawa kenan za a zuba shi.
Eh, ana ɗan so ya ɗan yi yaji kaɗan.
In mutum kuma baya son yaji sai ya ɗan zuba attaruhun ba mai yawa ba.
Sai ya sa yadda yake so ba. Yawwa, ɗan miƙo min korin da wannan tafarnuwa.
Gashi to.
To tafarnuwa ma za mu sa ƴar kaɗan.
Za a iya saka tafarnuwa ta gari ko kuma dole sai ɗanya?
Eh, za a iya sa tafarnuwa ta gari. Wasu ma za ki ji sun ce ba sa cin tafarnuwa sai ya haƙura ya bari ba sai ya sa tafarnuwan ba.
Na ga kuma kin saka ɗanyar citta, ita ma dole ka sa ta ko kuma za ka iya sa mai busasshiya?
Eh, eh, kin san shi ita citta ita tana ƙara wa abinci ƙamshi, kuma musamman ma ɗanyar tana da amfani sosai a jiki.
Haka ne, yanzu kenan in zubo sinadarin ɗanɗanon?
Eh, ki zubo sinadarin ɗanɗano sannan mu zuba ruwa a ciki.
To kin ga da kika yi maganar ruwan nan, shi yasa daman koyaushe ina gaya masu kallo ya zama cewa idan za a yi girki a tabbata ana da ruwan zafi ko ruwan ɗumi a gefe yanda idan an zo za a yi buƙatan shi kawai a saka.
Eh, ana zubawa shi kenan.
Yanzu in zubo ruwan kenan.
Yanzu ruwan za ki ɗan zubo min.
Bismillah, kin san da yake ruwan zafi ne sai an yi a hankali.
Eh, to ya isa haka. To
Kin san kuskus na shan ruwa, hakan ya isa ko kuma dai muna buƙatar ƙarawa sai mu ƙara?
eh, kin san idan aka sa mishi ruwa da yawa in ya zo ya jiƙe ba zai yi daɗi ba, amma in aka bar shi haka in bai isa ba tunda muna da ragowar ruwan ɗumi sai a ƙara.
Sai a ƙara.
Eh.
To yanzu za mu zuba kuskus ɗin ne a ciki?
To yanzu a'a, za mu saka hanta da kuma a'a, za mu sai mun zuba kuskus tukunna za mu zuba su karas, yanzu za mu zuba hantan mu.
Su karas kenan ko me? To yanzu ga hantar. To yanzu sai me kenan?
Yanzu rufewa za mu yi ya ɗan tafaso tukunna.
To yanzu kin ga na ga ai ya daho ko in ce ya tafasu tunda dama already ita hantar mu mun riga mun dafa.
Eh, ya dafu ba. Mun riga mun dafa mun kuma yayyanka ta ƙanana. To yanzu sai mu zuba kuskus ɗinmu da muka soya.
To yanzu sai kuskus ɗin. Na ɗan rage wutan ne kan mu je kin ga ya dafe lokaci guda.
To yanzu sai mu juya, in muka juya sai mu ɗauko karas ɗinmu mu saka.
Shi wato karas ɗinmu da muka dafa su tare da su peas da koren wake.
Eh, muka dafa muka aka yayyanka ba.
To yanzu za mu zuba ne ko za mu fara ƙara ruwa?
Eh, to mu ƙara ruwan tunda kin ga muna da ragowar ruwa.
Ruwan zafi. Bari mu ɗan kin ga sai mu ɗauraye wannan da shi.
To yanzu sai mu zuba karas ɗinmu da peas da green beans.
Wannan ma ai ragowar kin ga duk zai shige ciki.
Zai shige sai mu haɗa ba.
Akwai koren tattasai fa yana jira, biki dai manta da shi ba.
Eh, koren tattasan ban manta da shi ba, shi sai mun gama ma abincin sai mu zuba a kai mu juya Tunda shi ana ma iya cin shi haka ɗanye.
So muna so ma ya ɗan dahu, kin ga tururin zafin shi zai dafa mana.
Eh, tururin abincin zai dafa shi. To yanzu sai mu ɗan bashi minti 2 sannan mu ɗauko albasa mu saka a ciki.
Da kuma sinadarin ɗanɗano, kin ce daman za mu ƙara.
Eh, za mu ƙara sinadarin ɗanɗano ba.
To bari in ƙara, kamar nawa za mu ƙara dakawa?
Eh to ɗan ƙara mana kaman guda huɗu shi kenan.
Ko za mu ƙara wuta ne don can ƙasa na sa ta?
A'a, wutan ya yi haka. To kin gama dakawa? To yanzu za mu sa albasan mu ciki.
In miƙo miki kenan ita ma.
Eh, za mu ɗan bubbuɗa ta ne haka.
Kin ga kenan na fahimta ba wai za a sa ta ne ma a matsayin ta dafe ba.
Eh, ba za a sa ta ta dafe sosai ba. Yanzu sai ki ɗan zubo mana sinadarin ɗanɗano.
Sai a zubo sinadarin ɗanɗano.
Yawwa, ɗan barbaɗa sai.
Dama ai kin ga yadda ko ina da ko ina zai samu.
Zai samu ba.
To yanzu daga haka in muka rufe muka saka shi wannan koren tattasai, shikenan mun gama soyayyen kuskus.
Abu na gaba shine koren tattasai ba. Shikenan mun gama.
Masha Allah. To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora. Barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu shirin Akushi da Rufi zai ɗora. Inda yanzu kuma abin da za mu yi ita ce wannan awara ta taliyar yara, wato noodles kenan. Kuma su ma ga abubuwan da za mu yi amfani da su, ga ɗanyen ƙwai, ga jijjigaggen attarugu da albasa, sannan kuma ga ita babban mahaɗin ita wannan awara, wato ita wannan taliyar yara wadda aka fi sani da noodles. Kuma idan ita muka ɗauke ta ta ɓangaren lafiya, za mu ga cewa tana da matuƙar amfani, tana ƙara lafiya a jiki, sannan kuma tana ɗauke da sinadarai da suke ɗauke da iron, vitamin B da dai sauransu. Yanzu Usaina, da me za mu fara?
Na'am.
Daidai na ga gashi ita taliyar tamu an riga an dafa ta.
Yanzu eh, mun riga mun dafa ta mun tace ba. To yanzu a'a, ba a sa mata komai ba, zallarta ne haka muka dafa muka tace.
To an sa mata wani abu ne ko zallata haka? To yanzu me za mu yi?
Yanzu abin da za mu yi shine za ki ɗan miƙo min ita kanta taliyar. To sai mu zuba. Sai mu fasa ƙwai. Bara.
Za mu fasa ƙwai kenan.
Eh, za mu fasa ƙwai. Yanzu abu na gaba da za mu yi tunda mun kaɗa ƙwan shine za mu zuba a kai.
To sai me kuma za mu saka yanzu?
Sai mu sa attaruhu da albasa da kuma kayan ƙamshi.
Tafarnuwa kenan, sai kuma ɗanyen citta.
Eh, tafarnuwa, wannan kuma ɗanyar citta.
To ga sinadarin ɗanɗanon mu shi ma. Za mu saka gishiri ko kuma?
A'a, ba za mu sa gishiri ba saboda ƙwai ne, kuma ƙwai in aka sa mishi gishiri yana tsinkewa.
To curry kuma fa?
Eh, muna son kalan shi haka, kalan kayan miyan ya ɗan fito a jikin shi.
To yanzu na ga kin gama haɗa komai da komai a ciki, sai me za mu yi yanzu?
Eh, na gama haɗawa ba. Yanzu abu na gaba da za mu yi shine za mu samu farar leda mu zuzzuba a ciki kamar yadda ake ƙulla alala, sai mu sa a cikin tukunya mu dafa.
Yanzu kenan tunda mun gama ɗaurawa kuma mun rufe?
Eh, shine za mu bar shi ya dafu ba, idan ya dafu sai mu zo mu yayyanka kamar awara.
Kamar So kamar tsawon minti nawa za a bar shi ya dahu?
Eh, minti 10 haka zuwa 8 ya dafu.
To yanzu kin ga gashi masu kallo yadda kuke gani, ita wannan taliya da muka sa ta a cikin ruwan ƙwai da su attarugu da albasa gashi ta dahu.
Ta dafu ba.
Yanzu yanka kenan za ki fara.
Yanzu abu na gaba da za mu yi shine yankawa.
To ni tun da daman kin ce za mu soya kuma a cikin ruwan ƙwai zan fasa miki ƙwan.
Eh, za mu soya a cikin ruwan ƙwai ba? Tom shi kenan.
To shi ƙwan za a sa mishi wani abu ne ko kuma kawai hakan shi?
A'a, ba za mu sa ba. Za mu sa mishi citta ne saboda ya rage mishi ƙarni.
Ɗanyar citta kenan. In ma babu ita za a iya saka ta busasshiya garinta.
Eh. In babu ita za a iya saka busasshe. Eh.
To masu kallon mu, kun ga dai yadda muka fara soya ita wannan awara ta taliya, ga kuma kasko na biyu shi ma mun ɗora. Da haka kuma zan ce sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don mu gaya muku yadda girke-girken namu na yau suka kasance. Masu kallon mu, idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tasha Arewa 24. Tare da ni Fatima Rabi Gwadabe, inda a yau abin da muka yi muku su ne lemon abarba, awarar taliya ta yara wato noodles kenan, da kuma soyayyen kuskus. Kun ga dai yanda muka yi shi gaba ɗaya haɗi zuwa yanzu mun zo teburin ɗanɗanawa. Malama Usaina, ke wanne za ki ɗanɗana?
Na'am. Eh to ni zan ce zan fara ɗanɗanawa da lemu.
To ni ma dai masu kallon mu zan sha lemon sannan zan ci ita wannan awara. Ina tunanin shi kuskus ɗin a bayan, a'a ni a bayan fage ma zan ci don bana so su ga lomar da zan yi masa a shi wannan kuskus ɗin.
Kuskus sai ya zama na ƙarshe ba?
Da haka to ki saki fara shan lemon kenan, ni bari in ɗanɗana ita awara.
Ya na ga kina ɗan girgiza kai ne.
Yi shiru tukunna.
Tam shi kenan. Kin kasa magana.
Ba wai kasa magana ne ba.
Mm.
Ina ɗagowa sai muka haɗa ido da Musa Hamisu ne. Kawu Tanko ba? Na alawar yara yana ta min wai irin kan na cinye kan na cinye na abin nan.
Eh, yana cewa kin miƙo mishi.
Amma dai masu kallo kafin nan ita bari ga tishu ɗin. Bari in ɗanɗana shi ma kansa lemon sai na gaya muku yanda yake. Ko kin kasa cirowa ne?
Kin san abun ne sai a hankula yawa.
Masu kallo yau kuna gani ko aƙalla ya nuna cewa ba ni ce ne santi ba, ita ce ta yi santi.
Yawa.
Tishu ɗin ma ta fito da ita ta ciro ta, ta kasa.
To ai yayi daɗi sosai.
To kin sa ma mun yaga.
Mm.
Wato masu kallon mu ba wai so nake na abin da a turanci ake cewa exaggerating ba, irin na kan ba wannan abu.
Mm. Ki kambama abu.
Amma dai gaskiya musamman ita wannan awarar, idan har ka ci ta a baki ba za ka yi tunanin cewa da irin wannan taliya aka yi ta ba, za ka yi tunanin cewa irin da awara ce ta gaske. Sannan kuma na yi tunanin zan je irin alamun taliya taliya, amma gaskiya ni ban ji ba, komai ya yi laushi kamar dai yadda ake da ita awara dai da aka saba ta waken suya.
Eh, kuma mutum ma in ya gan shi a ido haka. Eh.
Malama Usaina, sai a yi sallama da masu kallon mu.
Na'am. To masu kallon mu, assalamu alaikum.
To amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, a madadin ita babbar baƙuwar tamu ta yau Malama Usaina Musa Sale, da waɗanda suka ɗaukan mana hoto Musa Hamisu da kuma Musin ‘yan bako, da wanda ya ɗaukan mana sauti Sanata Bala Muhammad, ko in ce Bala Muhammad, kowanne dai aka faɗa mu duk ɗaya ne a gurin mu. Ni da na shirya kuma na gabatar Fatima Rabi Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku a wani shirin don ganin abin da za mu kawo muku. Kuma kar ku manta, idan kuna so ku sake kallon wannan shiri da ma kuma shirye-shiryenmu na baya da suka wuce, za ku iya neman mu a shafinmu na YouTube na Arewa 24 Channel. Kuma idan kuna so ku shigo cikin shirin, za ku iya neman mu a shafukanmu na Facebook da kuma shafukanmu na Instagram na Arewa 24 Channel da kuma shafinmu na Akushi da Rufi. Da haka nake cewa mu huta lafiya. Sai wani satin.